Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Turan Gini kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na farko mun tsaya ne a inda Sa'a suka gan karatu suka dawo gida, yayin da har ta ba da tarihinta, inda take yi masu Sagir addu'an samun haihuwa shi da iyalin shi. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Tunanina ya koma kan Sagir da matarsa, kamar yadda launin fatar mu take haka mata Sagir, amma kusan a ce shi ya fi mu kyau gaba ɗayan mu. Hancinsa siriri ne, har wasu na ce masa mai hancin biro. Ya yi balaƙin kama da Fulani, sai dai shi yana da murjajjen jiki, bai da rama irin ta yawancin Fulani. Yana da matuƙar son zumunci da 'yan uwantaka, tamkar mace. Duk da kasancewansa abokin wasanmu, bai da sakin fuska sosai. Sagir na da irin halin 'yan sarautan nan, wato ƙasaita da ginshira. Wani lokaci abin nasa yakan bani haushi, har in ce masa, da dai kai ɗan sarauta ne, da mutane sun bani da isa. Allah ya kyauta. Ba kasafai yake dariya ba, in har zai yi yakan yi ta manyance ko kuma irin ta mazan da suka gama haɗuwa, wato murmushi. Sauran 'yan uwa sukan yi mamakin yadda aka yi muke shiri da shi da matarsa, domin ni dai bai nuna mani wannan isar. Mukan zauna mu yi hira da shi sosai. Ita kuma Dija, duk da cewa ba ta sakin jiki da danginmu, muna shiri da ita, kuma a gaskiya ban kula wasu munanan halayenta da sauran 'yan uwa ke faɗi. Kusan duk hutu sukan matsa su ɗauke ni zuwa Lagos domin in yi musu hutu. Suna kuma zuwa duba mu a makaranta idan sun zo Kaduna hutun ƙarshen mako da suke zuwa duk bayan sati 2 ko 3. Don haka ne ma na yi mamakin rashin zuwansu wajen graduation ɗinmu yau. Sagir ya auri Dija bayan ya kammala karatunsa na koyon aikin banki da kuma gama course ɗin da aka tura shi ƙasar Switzerland. Tun kafin ya dawo, iyaye sun ƙagara da batun aurensa, wanda ba alamun hakan a zuciyarsa. Dija Bala Ibrahim Birnin Gwari ta ƙyalla ido ta ga Sagir ne tun a makarantar ABU da suka yi. A lokacin yana year 3 tana year 1. Tun a lokacin ta ji ya yi mata mashin soyayyarsa ya dira ya soke ta a ƙahon zuci. Ta yi wa kanta alkawarin aurensa ta kowane hali. Ta yi nasarar hakan bayan cusa kai, jan ra'ayi da shige-shigen bokaye. Shekarunsu na shida kenan da aure. Allah bai ba su haihuwa ba. Sun shekara 3 ba tare da sanin wane ne mai laifin tsakaninsu ba, sannan suka ziyarci asibiti neman taimako. An gaya musu cewa Dija ce ke da matsalar tsiron mahaifa, wato fibroid, shine kuma ya mamaye bakin mahaifarta ya hana ta ɗaukan ciki. Maganin abin shine dole a yi mata aiki domin a raba ta da shi idan har ana so ta samu rabon haihuwa. Nan da nan Sagir ya amince, amma Dija ta shafa wa idonta doka, ta ce sam ba mai tsaga ta haka kawai. Gashi sun ƙara wasu shekaru ukun shiru, abin sai addu'a. Da tunanin waɗannan bayan Allah, bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni. Kwanan mu biyu da dawowa gida, na huta, na saki jikina, ina walwala cikin iyaye da 'yan uwa. Baba ya kira ni a falonsa. Na shiga na isko mama da anti a zazzaune. Na durƙusa na ce, gani baba. Ya gyaran murya ya ce, magana ci gaba da karatunki nake son ji. Shin kina da ra'ayin ci gaba ko kuwa aure kike so? Cikin zuciyata na ce, aure? Ni da ba a bani damar tsayawa da kowane irin saurayi ba, idan na ce aure wa zan aura? Baba ya min tsawa ya ce, ke nake saurare. Na ɗago kai muka haɗa ido da anti, ta yi min sigina. Na ce, baba, a gaskiya karatu nake sha'awa idan ba za ka damu ba. Ya yi ɗan gyaran murya ya ce, alhamdulillahi, ra'ayinki ya zo daidai da nawa, ina sha'awar ki ci gaba da karatunki, in ya so ko kina cikin makarantar ne kika samu miji muna iya aurar da ke ki ci gaba a ɗakinki. Ya juya wajen su mama ya ce, ko me kuka gani? Mama ta ce, gaskiya ne, ilimin shine abin nema a wannan zamani, Allah ya taimaka. Anti ta ce, amin, ni ma ina goyon baya domin tana son karatu ƙwarai, tana kuma da hazaƙa, maganar aure ma yanzu bata taso ba, yar ta da ko saurayi ba ta da shi. Baba ya sha ya ce, wannan zancen ku ne, ni na gaya muku wanda ya dame ni. To yar taki ta gaya miki jami'ar da take son zuwa. Anti ta ce, ta fi nuna mini sha'awar makarantar horar da malamai wato FCE da ke Zaria, amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ke Sa'ade, me kika ce? Gyara zama na yi na ce, baba gaskiya ne, mun yanke shawarar shiga FCE ni da Sarai domin muna sha'awar aikin koyarwa.
Ya ji daɗin zaɓi na, ya ce, "Na yaba da zaɓin ku, Allah ya sa a dace. Bayan haka, kin tuna ma'aikatar ilimi na nan jihar Kaduna sun ɗauki nauyin karatun ku ko?" Na amsa da "Eh baba." Ya ce, "Madalla, ƙoƙarin ku ya jawo mana hutu, ko in ce kin hutar da Sagir, domin tuni ya min maganar zancen zai ɗauki nauyin karatunki." Anti ta ce, "Ai kuwa ba wani hutu, domin dole duk ƙarshen wata ya ciko bayan motarsa da kayan masarufi a kai mata makaranta." Mama ta ja tsaki ta ce, "Kwarai ya yi hakan mana, tunda ku yake yi wa aikin." Na ce, "Ni ma ban ce ina so ba, abin da za a ba mutum Dija ta da tana mana gori, su riƙe abinsu." Kafin takardunmu su fito, na ci gaba da karatun Ƙur'anin da nake tisawa. Daman na sauke tuni. Malam Mai Damma Basakkwace ne da ya zo Kaduna yawon bindi da almajiransa. Mutum ne mai sauƙin kai wanda ya iya aikinsa da zama da mutane. Bayan karatun Alƙur'ani da muke yi mu da su mama a wajensa, har da sauran littafan addinin da suka kamata mu yi nazari. Kirkinsa yasa koyaushe baba kan yi masa kyautuka na kayan sawa, kayan masarufi, bayan albashin da yake bashi duk ƙarshen wata. Matarsa Amu takan sami kyautukan sutura wajen su mama. Mu ma an nuna mana mu riƙa baiwa 'ya'yansa. Wannan mutuntawa da ake masa yasa yake ƙara ƙaimi da tsayawa tsayin daka wajen koyar da mu. Ganin cewa ni ce babba a gidanmu da ƙoƙarina yasa yawan gaya min addu'o'i, littafi na musamman wanda na kusan cikawa da addu'o'in Malam Mai Damma. Wasu na haddace su tuni. Ina gab da ƙarisa karatuna in sake saukewa, Sagir ya zo daga Lagos da batun sai in shirya in bisa can. Wai Dija ba ta jin daɗi sosai, don Allah in je in taimaka mata da aikace-aikace. Na yi tsalle waje ɗaya na ce, "A ina? Ba inda za ni. Allah ya bata lafiya. Wato ga boyi boyi ko me ya hana ka je ka ɗauko ƙanwarka? To wai ma ka manta na yi alkawarin bana sake zuwa gidanku?" Bai ce da ni komai ba, mama da anti suka fara yi mini faɗa. Nan da nan na kawo musu uzurin saukar da zan yi. Ya ce wai sai in ƙarasa a wajensa. Na ce, "Ina, ina ka ga lokacin zama a gida, balle har ka koya mini wani karatu?" Gardama ta kaure tsakaninmu, baba ya risko mu haka. Ya sa bakin cewa tunda har aka yi maganar rashin lafiya, dole in shirya in tafi. Wannan ne karo na farko da Sagir ya ɓata mini rai. Na fara jin haushinsa, hakan kuma ya sa na ƙi ce masa komai tunda muka shiga jirgi har muka sauka. Direbansa John ne ya zo ɗaukar mu. Sagir ya tambaye sa, "Ya jikin madam?" John ya amsa da, "She is feeling better, sir." Na kalle sa a shagube na masa magana a lokacin na ce, "Idan matarka za ta miƙe to, domin wannan karan aikin komai ba zan yi ba." Minti 5 da shiga cikin gidansu ya sa dole na soke abin da na ƙudurta a zuciyata. Saboda gidan ba abin da bai buƙata, tun daga shara, goge-goge da sauransu. Na jefar da gyale na bisa kujera, sannan na ce, "To, ina mai ciwon?" Ta fito tana takawa ɗaiɗai, kai tsaye ta wuce wajen mijinta, ta rungumo shi tare da sumbatarsa ta ce, "Ya hanya?" Ya amsa da "Lafiya lau, ga Sa'adatun nan." Da ƙyar ta zo. Sai a lokacin ta samu damar kallo na ta ce, "Daman cika baki ne kawai irin nata, amma ai ita ta san ba ta iya zama sai da mu." Na balla mata wata uwar harara na ce, "Sa'an baba dai kuka ci, duk da haka da na san hakan zan ganki, wallahi da ba mai sa ni zuwa, domin ni ban ga alamar rashin lafiya ba." Ta yi wata yar dariya ta ce, "Sauƙi na samu lokacin da Sagir ya bar ni kamar zan mutu. Ciwon cikin nan in ya taso tamkar zai kashe ni." Idanuwa na suka dibi falonsu, na ce, "Duk da haka bai sa kin bari an ɗauko miki masu taimaka miki ba ai. Ina ranar zama cikin ƙazanta, Dija?" Ta ce, "Ke masu aikin ne ba abin yadda ba ne. Ka ɗauko ta kwana ɗaya biyu ta goge ta ce mijinki take so." Na nemi wuri na zauna tukun, sannan na bata amsa da, "Inda kika fi auki kenan, kishi. An gaya miki kowace mace ce za ta zo ta so mijinki? To ai gashi nan sai ki yi ta kaya." Tuni Sagir ya wuce ciki ya bar mu. Dija ta yi mini tsaye a gaba ta ci gaba. "Sa'a kai, ni fa na goma ce daga ni sai mijina, kin ji? Ran da na ji zan iya yin aikin gyaran gidan da dahuwar abinci in yi, duk ran da na ji ban iyawa bana matsawa kaina, sai mu sayo a hotel." Na girgiza kai na ce, "No wonder, jibi gidanki Dija. Duk lokacin da na zo ba wani canji da zan gani. Kuma ina iya cewa kin ɗaukar wa kanki rayuwar wahala. Namiji baka nuna masa haka, kina ganin yin hakan shi zai hana shi aure nan gaba? Ko kuwa yanzu kina da tabbacin cewa bai neman matan banza a waje?" Ta kalle ni sosai cikin ido ta ce, "Kin san wani abu sa'a? Da Sagir ya yi aure, ya dai ɗauko mini wata da sunan ta zo mu zauna a matsayin kishiyata. Wallahi na gwammace idan mata 100 zai nema a waje ya je ya nema." Na ce, "Subhanallahi, kin gwammace ya je ya yi saɓon ubangijinsa, ya yi zina, ko ma ya ɗauko muku cuta, da ya yi abin da Allah ya bashi daman yi?" Ta yi dariya ta ce, Har yanzu ke yarinya ce, baki san komai ba akan son ɗa namiji. Ki bari sai kin ƙara wayan sanin ciwon kanki, sannan Allah ya ɗaura miki jarabar son wani, nan ne zaki gane abin da nake nufi, amma yanzu da sauranki. Na kaɗa kai na ce, Allah ya kyauta Dija. Gomin son ɗa namiji da Allah zai sa mani, ba zan so ya je waje neman matan banza ba, sai dai in har ya matsu ya auro ta zo mu zauna tare, ga lada ga kuma tsira daga cututtukan zamani. Ta ce, sa'a kenan, aure ba dai nan gidan ba, ba kuma ina da rai ba. Cikin mugun mamaki na ce, Allah ya ganar da ke, mu kuma ya kare mu daga mummunan kishi irin naki. Ni har magana ki ta sa ni jin yunwa, ba komi ne a gidan? Ta ce, komi akwai, ban dai da lokacin dafawan ne, amma tun da ke ba bakuwa ba ce, ki shiga kicin din mana. Ni kin ga inda na nufa, ki tashe ni bayan sallar la'asar. Ta shige cikin bedroom, na nufi kicin. Na daɗe tsaye ina kallon tsabar son jiki da ƙazanta irin ta Dija. Babu yadda za a yi a ce kicin ɗin mace matar aure da ta mallaki hankalin kanta, bayan ga farantai, cokula da wuƙaƙe da suka cika wajen wanke-wankensu, kan tebur lodin kofuna ne da jugs wanda suka yi kwana da kwanaki ba wanki. Tukwanen kicin ɗin ne kawai masu kyau, ko su ma na san don ba a girkin komai a cikinsu ne. Ba ɓata lokaci na buɗe famfon ruwan zafi, na kaɗa omo, na tsoma su domin sun bushe ƙwarai kafin in dawo kansu. Na gyara kan tebur ɗin kicin ɗin, na buɗe deep freezer ɗinsu, na ga ba abin da babu shi a ciki, tun daga kayan miya, stockfish, naman shanu, kaji gyararru dankare da kankara. Na mayan na rufe, na koma wajen katon firij ɗinsu, shi ma na buɗe, cike yake da ababen sha da kayan marmari. Na buɗe store, jerin buhun shinkafa Semovita, katan-katan na spaghetti da shinkafar kwali, jarkoki na man gyaɗa da manja, hatta da curry da Maggi katan-katan ne cikin store ɗin su Dija. Girkawa ne kawai ba za ta yi ba. Na dawo na yi tsaye cikin kicin ina tunanin abin da zan dafa. Sagir ya shigo cikin damuwa ya ce, "Sorry, kin ga kicin ɗin namu ko? Is in such a mess. Me zaki ci a aika a kawo yanzu?" Ya ƙara bani haushi, ko kallonsa ban yi ba na ce, "Ni ba a koyar da ni haka ba, an yi min horo da in dafa ne a tukunyata in ci komai rashin daɗinsa a matsayina na ƴa mace." Bai sake ce mini komai ba, ya juya ya fita. Na yanke shawarar dafa taliya as an emergency. Bayan na gama gyara kicin ɗin, kafin a kira sallah azahar na haɗa abinci, kamshi na tashi. Bayan na yi sallah na koma na ci gaba da wanke-wanke da goge-goge da share-sharen duk inda ya dace, feshe kusurwa-kusurwa da air freshener, kamshi ya ƙara tashi gaba ɗaya. Sannan na bar kicin ɗin, komo ɗakin bakin su da nakan sauka duk lokacin da na zo hutu. Na share ɗakin tas, na gyara gado, na shirya kayana cikin wardrobe, na jera cosmetics kan madubi. Na kalli kaina a madubin, na ga na yi biji-biji, na yi kyamar kaina. Ban yi nawar faɗawa wanka ba, na sakarwa kaina shower. Na cuɗe jikina tas na fito. Ɗaure nake da towel ina shafa mai, na tuna ban tashi Dija ba. Gashi agogo ya nuna ƙarfe 5 na la'asar. Na hanzarta shiryawa, na saka wasu riga da skirt na atamfar Cote d'Ivoire simple style masu shape na wayan kaman an washe mini. Kafin in isa ƙofa Dija ta shigo ɗauke da faranti cike da abincin da na girka. Tana tafi tana ci, ganin haka na ƙara bani haushi, na ji kamar in kifar da abincin. Na ce mata, "Baki ji kunya ba, baki girka kin bani ba, ni na dafa har kin riga ni ci." Ta zauna bakin gado, ta saka cokalin abinci ɗaya a bakinta ta ce, "Za ki zoɓe ladanki, kuma ni da abincin gidana ki ce ba zan ci ba. Na lura duk kin gyare ko ina, kin yi ƙoƙari." Na ce, "Ƙazanta ne ban so Dija, na kuma yi hating ƙazamin mutum, ke kuwa ƙazanta ta aure ki." Ta kalli jikinta ta ce, "Wa zai ce mini ƙazamiya? Sau nawa nake wanka da canza kaya cikin yini?" Na yi tsaki na ce, "Idan kin shekara gyaran jikinki baki gyara gidanki ba, aikin banza kika yi. Kad dai a ce miki tsaftar kicin da magewayi zuwa wajen wanka. Wallahi nan ake gane tsaftar mace. Amma yanzu dube ki, kin gyara jikinki tsaf, a dube ki a yaba. Sai kuma me zai faru? Da an shigo cikin gidanki mutum zai fara karo da disorganized dusty sitting room, disorganized dusty sitting room. A wuce kicin, kwanonin da suka fi sati ɗaya ba wanki su yi wa mutum marhabin. A shiga uwa uba magewayi, mutum ya kasa tsugunno saboda tsabar zarni da ƙarni da ke tashi na rashin samun wanki akai-akai. Gashi komai ya dafe ya rine. A nan kuma me zaki ce? Dole ki raina kanki wallahi." Ta ce, "Bari har ki yi auren tukunna, ce miki aka yi abubuwan da kika zano duk masu sauƙi ne? It is not that easy fa." Na ce, "Ai ni nan da kika gani, idan na ga waje da ƙazanta hankali na tashi yake. Amma ke da kin haƙure ki daure a samar miki yar aiki da ya fi miki sauƙi." Ta ce, "Sauƙi a ina?
Na miƙe na ce, "Na gaji da surkullenki, ni ma bari in je in ci abinci tunda kin mini riga malam masallaci." Ta yunkura ita ma ta ce, "Har da Sagir na zuba mawa." Na harare ta na ce, "Sai son miji amma ba a iya tattalinsa, kamar ba wadda ta yi karatu ba." Ta biyo ni a baya tana faɗin, "Wai sa'a, ai sai na ga gidanki da mijin da zaki aura sannan zan tabbatar da gaskiyarki." Na ce, "Za kuwa ki ga mamaki, ai in tsafta da gyaran jiki da iya abinci na hana namiji aure, to ina jin ni ce ma zan ce miki ba ni da kishiya a wannan sararin duniyar, domin zan yi fiye da zatonki." Sagir na zaune bisa dining table ya ce, "Har mijin ya samu ne kike mata tsiya haka?" Dija ta isa gare shi ta rataye hannayenta kan kafaɗinsa, ta kwantar da kai ta sumbaci bayan wuyansa ta ce, "Rabu da ita, ba ta da aikin yi, ka gama mu fita motsa jiki, na ga sai na dage wajen yin wasanni, kiban nan na neman ta yi mini yawa." Ya kalle ni ya ce, "Ke ma za ki?" Nan da nan ta shagwargwabe ta narke masa ta ce, "Ita da take ji da gajiyar hanya, don Allah mu tafi kawai." Na kalle ta, na ɗago manufarta, ba ta ƙaunar wata ta yi kusa da mijinta, tun na daɗe da sanin hakan. Kamar in ce zan bi su ɗin, na ƙyale su na ce, "Gaskiya Dija na gaji, sai kun dawo, ina da karatun ma da zan yi." Kwanaki 13 ne a gidan su Sagir da Dija ina faman gyara da girke-girke. Ranar da na cika 14 'yan uwanta suka zo, wai Di ba ta da jiki. Babban abin da ya ɗaure min kai kenan. Wani irin ciwo Dija ke fama da shi da ake yayata shi haka? Ni dai ban ga alamun rashin lafiyar ba, domin za ta ci ta sha ta gyara jikinta ta yi ɗaiɗai bisa kujera ko gado. Yini zungur waya a hannu ita da ƙawaye ana faman hirar mijin da kusan sai in ce sai yadda ta yi da shi. Yawanci da idan 'yan uwanmu na faɗin hakan na karar kamar tsanan Dijan suka yi, amma da na fara mallakar hankalin kaina da kuma kasancewa ta ina yawan kusantar su, ni ma sai na yadda na tabbatar da hakan. Sagir miji ne wanda ko kusa bai ƙaunar yin abin da zai ɓata matarsa rai, yana gudun ɓacin ranta matuƙa, a koyaushe yana ƙoƙarin faranta mata rai. Baƙin da ta yi suka kasance yarta ce da ƙanwa, su ma suka bi sawun yar uwarsu, kowa ta miƙe ƙafa, ni ke komai a gidan tamkar wata yar aiki. Kullum zan dafa in ɗauka in kawo musu su ci su ɓata, in kwashe in wanke. Na zama bani da wani lokaci nawa na kaina sai dare. A wannan lokacin kuma nake samu ina karatu na Islamiyya da sauran littafanmu na makaranta. Mai gidan kansa in ya fita tun ƙarfe 6 na safe sai 6 na yamma zai dawo. Wata ranar har 8 na dare idan aiki ya yi musu yawa a ofis. Mukan taɓa yar hira da Sagir ranar da bai dawo a gajiye ba. Hirar tamu yawanci duk akan makaranta ne, a inda yake ƙara ƙarfafa mini da in tashi tsayin daka in nemi ilimin zamani da abubuwa da dama akan harkar da ya shafi yau da kullum. Har ya zama tamkar malami na akan current affairs. Saboda jin daɗin yadda yakan yi mini bayanin duk abin da na tambaya cikin sukuni, sai mu kai ƙarfe 11 muna tattaunawa kan abubuwan da suka shafi ƙasarmu da ƙasashen waje. Wani lokacin kuma lamuran sauran 'yan uwanmu baki ɗaya mukan tattauna. Yau ma mun kai misalin ƙarfe 10:30, amma sai na fara hamma. Sagir ya yi murmushi ya ce, "Malalaciya, har kin fara jin bacci tun yanzu." Na ce, "Dole ka kira ni haka mana, dole ka kira ni haka mana, ka san house girl kuka aje, duk ɗawainiyar da nake a gidan nan ba kwa gani ko?" Cikin wasa ya ce, "Ni ban ga aikin da kike yi ba, ni da yake nake yi ni zungur a ofis da takarda a gabana da jama'a, wannan ya shiga wannan ya fita, ban yi complain ba sai ke." Na zaro ido na ce, "Yanzu na san ba ku da godiyar Allah kai da matarka. Tunda ba wani aiki nake yi ba, me yasa ka je ka ɗauko ni ina kyakkyawan zamana, ko kuma me ya hana ku ci gaba da kula da gidanku bayan zuwa na? Kai Sagir, wallahi ka cika butulu. Shin haka gidan yake da? Yaushe rabon da ka aika a sayo muku abincin hotel? Amma ba komai, zan koma abina, za ku gane kuskurenku." To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.